Ku rinka bibiyan Alƙur'ani, kuna tunani akan shi da bibiyar ma'anoninsa. Littafi ne na Ubangijinku, littafi ne mai albarka. Allah ya sauka muku da Alƙur'ani ne rahama akan ku, wa'azi gare ku, mai gyara muku addininku, mai gyara muku duniyarku, mai gyara muku lahirarku. Musulmi, kar ku kauce ku bar Alƙur'ani ta hanyar ƙin karanta shi, ta hanyar rashin bibiyar ma'anarsa, ta hanyar rashin damuwa da shi. Idan kuka yi haka, za ku wayi gari ku koma cikin hasara da ƙeƙashewar zukata da nisantar Allah da nisantar addini. Ku sani cewa Alƙur'ani shine ruhi, shine rai na zuciyar ɗan adam musulmi. Ƙur'ani waraka ne ga dukkan sha'awa da shubuha, duk sha'awar da za ta iya halakar da kai ta kai ka wuta, ta Ƙur'ani ya magance wannan sha'awa. Malamai suna cewa duk wanda ka gan shi a wuta, duk wanda ka gan shi a wuta, to sha'awa ce ta kai shi. To menene maganin sha'awar da za ta halakar da kai ta kai ka wuta? Shine karanta Alƙur'ani da kuma fahimtar ma'anar Alƙur'ani da aiki da shi. Ƙur'ani shine aƙidanmu. Ƙur'ani, aiki da Ƙur'ani, karanta Ƙur'ani, tilawa Alƙur'ani, haddace Alƙur'ani, tadabburin Ƙur'ani shine aƙidanmu musulmi. Ba za mu rayu ba Ƙur'ani ba. Ba mu da wata magana mai daraja sama da Alƙur'ani, babu. Allah bai yi wannan magana ba kuma bai zai yi ta ba. Shine zancen farko na ƙarshe a wajen falala da ɗaukaka. Allah da kansa ya ce littafi ne mai albarka, da kanshi. Kitabun anzalnahu ilaika mubarakun, mun saukar da shi gare ka mai albarka. Ba kana son albarka ba, ka riƙe shi. Duk wanda yake son rayuwarsa ta yi albarka, wallahi ya rungumi Qur'ani, ba zai tozarta ba. Yace liyadabbaru ayatihi wa liyatadhakkara ulul albab. Mun saukar da shi ku yi tadabbur na ayoyi, ku karanta. Me tadabbur? Ka yi karatu, ka yi tunani, kana bibiyar abin da ƙur'anin yake faɗa, sai ka ga imaninka yana haɓaka a cikin zuciyarka. Kuma masu hankali suna ɗaukan wa'azi da tintintini da shi Alƙur'ani. Mutane ba za su yi tadabburin Alƙur'ani ba, ba za ku lura da Alƙur'ani ku karanta shi ku fahimce shi ba. Allah ya ce da a wajen wani Allah ne yake, da kun samu saɓani da yawa a cikinsa. Amma da yake daga Allah ne, iri ɗaya ne. Ƙur'anin China da na Najeriya da na India da na Ingila da na Faransa da na Sudan da na Kamaru da ko'ina, ƙur'ani ɗaya ne. Kuma duk bambancin yaren da kuke da shi, in kun zo kun karanta ƙur'ani za ku yi tarayya a ciki. Wanda bai iya Hausa ba, in ya zo yana karanta ma ƙur'ani, sai ga ya zama ɗan uwanka a wajen karatun ƙur'ani. Wanda ya iya Hausa bai iya Larabci ba, in ya zo yana karanta ƙur'ani sai ka ce Balarabe ne. Bature in ya zo yana karanta sai ka ce ha, wani abun mamaki. Allah ya yi ne don ya haɗa mu gaba ɗaya a kai, mai tarayya a kansa wajen aiki da shi. Shekul Islam Ibn Taimiyya yana cewa duk wanda ya tadabburin Alƙur'ani yana neman shiriya, to in Allah ya sa da shiryar nan sai ta bayyana gare shi, don ku a cikin Ƙur'ani akwai shirya. Amma ka sani ba za ka iya tadabburinsa ba in baka san ma'anarsa ba. Ka yi ƙoƙari ka san me kake karanta, ba wahala. Yanzu ƙur'ani nan tun daga Bakara har Nasi akwai littafi da Hausa da aka fassara shi daga farko har ƙarshe. Duk ayar da kake son ma'anarta, in ka buɗe da bokon da ka iya, za ka iya sanin me ke ciki. Wannan zai taimaka maka. A sati ka duba fassara aya 1, 2, 3, 4, 5, sura 1, 2, 3, 4, 5. Dubawa kai za ka yi, ko baka haddace ba, ka dai fahimta. Da an zo ana karanta shi za ka rinka jin kana gane tashar da ake kamawa. Ina mana nasiha musamman a nan Ƙur'ani don mu ji ɗanɗanon Ƙur'ani, musamman Allah yake faɗa don mu ƙara sanin darajar Alƙur'ani.